Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ina masoya annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Masoya shugaba alaihi salatu wasalam. Ina wanda ba mallaka take wahalarwa har yau da kullum. Na ƙara dawowa da gigitarciyar mallaka. Ko da wani lokaci zaka ji ana gigitacciya mahaukaciyar mallaka, a sai fa ka tsaya ka natsu sannan za ta zama gigitacciyar mallaka. Ma'ana ka tsaya ka san me aka faɗi sosai ma kuwa. Wannan mallaka ne na yankan shakku, wallahi wallahi. Da yadda manzon Allah in dai ka yi ta yadda na yanka wannan, ka yi shi guda ukun nan haka. Kowa dai ya san yadda aka buɗa dai wajen nan suna za a sa. Kuma asalin mallaka in za a yi ta, wanda zai mallaka yakan sa sunan shi ne a sama, wanda za a mallaka sunanta a ƙasa ko sunan shi a ƙasa. To mallaka da hankali ake yin ta masoya manzon Allah. Ina so in dinga wayar maku da kai har yau har kullum. Yan uwan mu almajirai kuma abin da nake so da ku, shi fa abu da kun ga an saki ɗauka ake a aji sosai kuwa, saboda bukatan shi za ya zo gaba. Ɗauka ake a aji sosai ma kuwa. Eh, Allah ya mana dan annabi Muhammadu. Kafin nan mu ci albarkacin shugaba alaihi salatu wassalam, ina so a yi min sharing din bidiyon nan, kuma a yi min comment sallallahu alaihi wasallam. A sharing din shi sosai masoya annabi, a yi dan manzo. Eh, comment sallallahu alaihi wasallam yana shanin shaɗi sosai sosai sosai. Eh, comment sallallahu alaihi wasallam kawai, ko ban san komai, comment sallallahu alaihi wasallam masoya annabi Muhammadu, kuma a sharing sosai. Wanda ya ce yana neman mallaka na yankan shakku, gata yadda ake yin ta. In ka sa sunanka, sunanta a ƙasa, ko sunanki sunan shi a ƙasa, ko da ya bar hankalin shi, ko da ba ku kusa yana nesa, wallahi zai yi. Eh, ko da ba ku kusa kika yi zai yi da yadda manzon Allah. In kika yi shi kowanne akan yi layan shi ne guda ɗaya, kowanne akan yi layan shi ne daban-daban. Ba wahala wallahi. Ana zuwa da ƙusa mai malfa jikin kuka, ƙusa mai malfa jikin kuka ake zuwa da shi duk laya guda ɗaya. Wallahi kowanne ana buga shi. Za ka je jikin kuka ka sa kusa mai malfa kana kafa shi da ninyan Allah ya mallaka ma wani yadda ka kafa shi a wajen nan, da yadda manzon Allah in dai ba kai ka zo ka cire ba, wallahi ba za ku rabu ba. In kuma kai ka je ka kafa da kanka, wallahi in dai ba kai ka je ka cire ba, ba za ku rabu da ita ba. Mallaka ne na yankan shakku masoya annabi Muhammadu. Eh, sai yasa za ka dinga ganin abu jikin kuka jikin to mallaka ce. In dai ba wai cire ma aka yi ba, to wallahi mallakan nan tana nan masoya manzon Allah. Laya ake yi in ka sa suna a ciki, ana zuwa jikin kuka a kafe su. Wallahi malam duk wanda ka kafe ya kafa, mallaka ne na yanka shagu. Masoya manzon Allah, a kurguje dai duk wanda ke neman mu zan ba ku namba na ta WhatsApp kawai, dan Allah ban da kira ta WhatsApp, ban da kira. A ko ina kake fa, ko wata ƙasa kake, ko ina kake, da yaddan manzon Allah, Allah zai ba mu iko mu taimake ka. Ba wai ikon ba, ikon Allah. Allah zai ba mu iko mu taimake ka insha Allah. Ko lamari na mallaka, ko lamari na harkan kasuwanci, ko an takura ma, insha Allah da kanmu za mu iya yi ma, ba dan mu ba, dan annabi. Zan ba ku namban yanzu: 081 00 71 3901, 081 00 71 3901. Masoya manzon Allah, a bibiye mu tana insha Allah, a same mu ta WhatsApp banda kira dan Allah.